Salam Africa Radio akan mita 104.7 zangon FM. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na fatawa wanda yake tattara tambayoyin da kuke turuwa ta kafafe daban-daban domin mika su ga manyan malamin mu su yi mana ƙarin haske akan matsalolin da suka shige mana duhu. Shirin fatawa ne ya karɓi bakuncin babanmu kuma babban malaminmu Ashak Abdul Wahab Abdallah, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, wanda insha Allah da shi za mu kasance a wannan awa ta fatawa. Malam, muna maka maraba da kuma barka da zuwa wannan fili na fatawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan masu kallo, kamar yadda aka saba a filin namu na fatawa, mukan fara da sauraron nasiha da kuma jan hankali a taƙaice. Daga bisani kuma sai mu buɗe muku layi domin shigowa ku yi tambayoyinku. To insha Allah yau ma za mu yi wannan. Akan maka Allah, za mu dan buƙaci ƙarin jawabi da kuma nasiha. Kana daga bisani sai mu shiga fagen na tambayoyi.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala Umar, yau muna so mu tattauna daga cikin munkaratin da Allah baya so, wanda yake so ya lalace mana wahalar da iyayenmu suka yi na tarbiyyanta da al'umma, na sa su a hanya madaidaiciya don a fita cikin hushin Allah. Shekaru 40 da ya wuce ko 30, in ka ga mata sun fita za su tafi unguwa da dare, za a gan kafin su hanyar da za su biyo, ko ka haɗu da su, za a gan wani hanya suke biyowa. Sun kare mutuncinsu, sun kare mutuncin addininsu, sun kare mutuncin hijabinsu. Yanzu abinda ka san waje da lalatattu mutane suke so su cuce mu yanzu shine zina da madugo da luwati. Shine abin da an samu a gaba. Shi farko manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sharri, ina daga cikin sharri a bayansa fitinan mata da maza. Ma taraktum ba'di asharru min fitnatir rijal wa nisa. Kamar zala ya faɗa, bala'i da fitina zai biyo bayan rayuwansa na abin da za a yi shine zina a tsakanin namiji da mace. In kana duba media, za ka in baka hankali ba shi ka tsine ma iyaye. Dalilin da ya sa suka haihu baka sani ba. Mu yadda cewa suna na aura mata a haihu, amma ya zama na haihuwan na ya zama daga cikin 'ya'yan da manzana zai alfahari su ranar tashin kiyama. Ba yaran da za a zama tsininu a rayuwa, su zama bala'i a rayuwa, su zama su lalace rayuwa. Yanzu ka duba TikTok, za a gan iyayenmu sun saki, iyaye sun saki 'ya'yansu mata. Daga gan yarinya ta fito daga kawai ta zo tana rungume yarinya mai rawa, yarinya mai wanda ya shuhura da rawa da zagi. Shi ga yarinya ta fito daga kauye ta zo ta rungume tana kuka, wai tana son sa. To bala'in da ake ciki shine 'yan TikTok na suna talla faskanci. Ya zina har talla suke yi. Wanda kake son yarinya kanana ka zo, wanda kuma kana son babba bazawara ga yadda za a yi. Kuma da wani rawan da sun kikkiro su na mutane kawai ma ake rawa na kamar jima'i, wanda ake koya ma yara kanana da manya duka. To mu kiyaye hushin Allah kan zina. Wata a cikinsu take fada, ta ce ita ta yarda ta kade ta da kanti maza da ta kade ta da mata. Ya ce fitina yanzu na madugo ya fi mazina yanzu.
Subhanallah.
Wata take fada a cikinsu. To jiyar waɗannan rayuwan da ake so a yi, Muna kira shugabanni da gwamnoni da malamai a masallatai. Bizat iyaye.
Mm.
In ka gani ba za ka iya kula da yara, ka zuba da su a titi.
Na'am.
Ka kiyaye Allah. Wa billahi la zan ba zai bari ba. Zina dai in ya yi yawa bala'i zai sauko mana.
Na'am.
Saboda haka muna kira iyaye a kula da yaranku da wannan fasikanci da wannan ya fara yadawa a wajen biki da wajen taro ana lalace mana rayuwa.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Kuma gwamnati su sani wahalan da suke na karatun ilimi da ake cewa ba sa yi, wallahi yarinyar da ta lalace tana zina tana luwati ba za ta yi karatu ba.
Mm. Mm.
Haka da maza. Shi kun dakata da wannan fasikanci kafin yara su samu kwakwaran da za su yi karatu.
Mm.
Kar ku ce gari na ana demokrasi ba a yi za a hana wa Najeriya kasan arniya ce. A'a. Ko Amerika da ƙasashen wajen akwai wani fina-finan da ba sa so yayansa su gani.
Na'am.
To ba dalilin za ku gani ana wana kada gangan da fasikanci da zina ya hana yara kanana su yi karatu, ku sa ido da dawa cewa ko yana da yanci. Ku sashi a tsaye.
Na'am.
Duk wanda ya bari 'ya'yansa suna lalacewa kama uban.
Mm.
Sa ido a kan yaran da haifa da ilimi da addini da ilimin boko da su koyi sana'a wanda zai riƙe rayuwarsu.
Mm. Na'am.
Amma billahi lazim wannan fasikanci yadda suke koya ma yara kanana da ma duk wanda ake yi da kuma fito da a Allah fito na fito ga Allah ba zai kawo alheri ba.
Mm.
Kada ganga suke ce baka da wuta baka da aljanna ana rawa.
Subhanallah.
Eh, an izgir ma ake ma Allah yanzu.
Na'am.
To muna roƙo Allah gwamnati za su ji kuma manyan malamai da suke amfani su yi amfani da mimbarinsu a waye kan mutane.
Mm.
To kuma 'yan fina-finan akwai na Allah ce, kar ku manta ku musulmi ne.
Mm.
Ku yaki wannan fasadin.
Na'am.
Kuma kuna haihuwa kuma shekaru zai zo masa. Tarihi kuma zai dawama. Za ka zo lokacin da ba ka so a ce kai kayi wannan aikin.
Mm.
Ku saya farko da ku musulmi ne. Ku hana fasikanci, ku hana zina, ku hana madugo, ku hana luwaci.
Mm.
Ku saya a fuskanci Allah. Shi zai kawo mana alheri a nan duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Yau masu kallo za mu buɗe layin waya domin shiga ku tambayoyin ku baka da baka, amma kafin wayoyinku su fara shigowa, Malam ya mana jan hankali mai matuƙar muhimmanci. Iyayen da har su yaran da suka balaga kasu ji malam yana ta maganin iyaye su dage. Daga lokacin da mutum ya kai Munzali fa ya sani ana rubuta mishi lada, ana rubuta mishi zunubi.
Haka yake.
To ko da iyaye suna da nasu sakacin, to lalle shi ma yaro ya yi iyayensa, wato ya yi iyayensa ya ga cewa ya bautata ma Allah kuma ya guji wa'annan alfasha. Wani abun wato hikima ta Ubangiji wajen shiryar da bayansa, inda ya jero wasu ayoyi a cikin Suratul Nisa'i, walladhani atiyani, ko kuma tun daga wallati takafuna shuzuhunna wa izuhunna da sauransu, da yayi magana akan abin da ya shafi zamantakewan aure, ya zo ya magana akan abin da ya shafi alfasha, sai dinga faɗa ma mutane a aure an haramta muku kaza da kaza da kaza, aka gama aka zo an haramta muku hadda matan aure hadda kaza, wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, duk wayanda ba wannan ba an halatta muku. Da ya gama sai ya ce yuridu Allahu liyubayyana lakum wa yahdiyakum sunanal ladhina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu ghafurur.
Allahu akbar.
Sai kuma ya sake dorawa yuridu Allahu ay yatuba alaykum, yana rufe wayannan ayoyi da suka yi magana akan munanci na zina, na fasikanci da kuma abin da za a samu a aure, su waye kamata a aura, su waye kamata kara aura.
Na fasikanci.
Sai ya rufe da cewa yuridu Allahu ay yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima.
Allahu akbar.
Allah, abin da Allah yake so shine ya yafe muku wa'annan kurakuran da kuke yi.
Abubuwan da kuka yi. Eh, shi Allah shine Allah.
Amma su Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Eh, gafurur rahim ne. Eh, wallahi.
Amma su masu bin san rai da kuma sha'awa su suke ku karkace. Nan ga hanyar tuba Allah ya kawo, to ku karkace mata.
Eh. Eh.
A kafin wa'annan duk sai da ya faɗa inna matawbatu ala Allahi lilladhina wa laysa tawbatu.
Malam muna da aiki. Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin. To kafin waya ta shigo insha Allah bari mu rage wasu daga cikin Rubutattun tambayoyi da aka yi su a rubuce.
Na'am.
Wani mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa malam fatan alkhairi, Allah ya kara wa malam lafiya da kuma nisan kwana mai albarka, amin.
Amin, amin,
Malam, muna baran addu'a a wajenka, muna da buƙata ta alkhairi, Allah ya mana muwafaka Ya kuma gafarta mana zunubanmu, daga jihar Borno.
amin.
To mun gode. Sai mai rubutu na gaba ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
Ina muku fatan alkhairi, muna wa malam godiya bisa ga nasiha da ya gabatar, Allah ya mai da malam gida lafiya.
Amin malam.
Malam, na kasance an yi mini wani, an yi wa mamata kishiya.
To.
Ta ita kuma ta rasu a ƙasa mai tsarki a garin Madina. To sai a ƙara rubutuwa da Allah, rubutun ya zama inda ba zai karantu ba.
Haka ne.
Wannan ke cewa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara muku ɗaukaka. Malam, shirye-shiryenku suna ƙayatar da mu da ake yi da mana ta kowane fanni na rayuwa.
Na gode.
Ina cikin shirin kallon shirin da aka yi da abin da ya shafi kiwon lafiya. To mun ci gaba dai, ciwon zuciya. To ai haƙuri, wannan sai in an kawo likita abin da ya shafi zuciya insha Allah za a tattauna su.
Insha Allah, insha Allah.
Wannan ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, mun je wani aiki ranar Juma'a sai aka tsaida mu. To ina ganin wannan tambaya kamar amsa, suna magana cewa tawagar shugaban ƙasa ce za ta wuce, sai aka tsayar da su ranar Juma'a. Da aka tsayar da su, shugaban ƙasa ya shiga inda zai shiga ya fito, suka haɗu da tawagar ta shugaban ƙasa da su ɗin suka yi sallar Juma'a. To kuma wajen ba masallacin Juma'a ba ne. Malam Sani daga Arlit na Jamhuriyar Nijar.
Eh, she inda ba juma'a, in ba wajen juma'a ba.
Eh.
Ya aka yi sallan juma'a da shugaban kasa?
To ya ce dai tawaga da tawaga watakila.
Eh, tawaga na ya aika za a yi sallah ba ta ko masallacin hamsa salawat suka tayar da ya kama suka mai da shi juma'a. Tun da shi shugaba na aka yi tare ne in kana cika ba laifi.
Yayi. Na'am.
Eh, abin da yake akwai kenan.
Na'am.
Sallan juma'a dai ba an ayyana tun da sun mayar da shi rannan saboda lokaci ya yi kuma an samu wanda za su ringa ci aka yi hutuba da jawan jama'a ba komai.
Ana da yawan jama'a. Na'am.
Eh, kar su damu da wannan.
Na'am. Wannan cewa yake, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Da Allah malam ya mana ƙarin bayani akan hukuncin sakin mace da ciki. Abubakar Ahmad.
Saki mace da ciki, sakin yayi.
Na'am.
Mace tana da ciki aka sake ta. Sakin yayo.
Na'am.
Amma za a kula da ita da ci da sha da har ta haihu, kuma da kula da yaron da aka haifa da shayawansa da komai har zuwa yaye yaro.
Na'am. Na'am.
Amma an saki mace tana da ciki, saki yayo.
Na'am.
Lokacin da aka hana saki, wannan mai ciki baya cikin lokacin da aka hana yin saki. Za a iya saki mace tana da ciki, amma ga dokokinsa. Bayan da za a yi a batta shan kula da abincinta da rayuwanta da lafiyanta da abin da ta haihu. Wannan shi ne.
Na'am.
Saboda haka ba dalilin za a ce an saki mace tana ciki saki bai yi ba, sakin yayi.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin. Amin. To muna da waya akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam, Malam Umar, ina wuni ko ina gajiya?
Da ma Suleiman, barkanmu da warhaka. Bismillah.
Muna muku fatan alkhairi Malam Umar.
To muna amsawa.
Malam Umar, tambaya na yau akan game da saki, na ji malam yana bayani. Malam Umar, idan mutum yana da mata sai ya sake ta saki biyu, sai ta je ta yi aure haka a wani gida, sai ta fita, sai ta ƙara dawowa gidan mijinta na farko ɗin nan haka.
Game da
To sai ya ƙara mata saki ɗaya kuma. To auren ya gama kenan ko kuma zai iya ƙara dawowa da ita? Wani saki ɗin da ya taɓa mata nan ta yi ta aure ta dawo, wannan za a yi counting ɗin shi ne ko kuma ta zama fresh ne?
To.
Shi ne nake tambaya malam ya mun bayani.
To. To insha Allah za ka ji ƙarin bayani. Akwai wata?
Sai kuma tambaya ta biyu, Malam Umar, idan yanayi ya sa namiji zai ƙara aure haka, yana akwai irin kayan da ake kayan aure ake ma mata haka lefe haka, to uwar gidan shi ta gida haka, malam, dole sai ya mata ne ita ma za a kan wannan kayan nan mata ana samun damuwa da su. Tunda ita lokacin za a aure ta an riga an mata, to zai ƙara aure, to sai su ce su ma ƙara musu kayan lefen da kuma a halin an musu da farko. Shi ne da su malam ɗan ƙarin bayani shi ma.
To man, to shi kanshi na farkon, ita na amaryar kanshi an san hukuncin shi. To za mu zo insha Allah, malam zai ka na in kana maganar ta to shi ke da.
Na'am, eh. Allah ya komar da malam gida lafiya.
Na'am.
Na'am. To malam, kafin wata waya ta shigo, tambayar shi shine idan mutum ya saki matar shi saki biyu, bai maida ta ba har ta je ta yi wani aure ta dawo, wannan auren da ta yi ya sake dawo da wayancan igiyoyin sun koma uku, ko kuma yanzu idan ya aure ta igiya ɗaya ta rage? Shine abu.
Iya da ta rage.
Wai.
Shi shircin nassin Kur'ani. Shi an kai saki uku sannan ta ji ta aure shake warwarewa. Amma saki ɗaya ko saki biyu ba zai warware ba.
Bai warware.
Nassin ka karanta zai gaya ma kenan. Saboda saki ɗaya da saki biyu ba ta kasance harama gare ka ba.
Na'am.
To yaushe kuma za a ce an warware abin da ba haram ba?
Bai.
Shi ya zama haram sannan a warware shi. Shi saki uku ya zama haram.
Na'am.
Shi sa ka nemi maka mafita. Amma ka sake ta saki ɗaya ta je ta aure. Wani wuri saki ɗayan tana na tunda ba haram ba na gare ka.
Ƙwarai.
Saki biyu ka sake ta ba haram ba na gare ka ba.
Na'am. Wannan shi yasa nasi ke cewa at-talaqu marratani.
A talaku marratan shi biyu.
Na'am. Na'am.
Fa imsaku bi ma'ruf aw tasrih bi ihsan.
Bi ma'rufin.
Ya kai uku shi ya kasance haram tuku sha ne kuma ka mafita.
Na'am.
Sannan in ta je ta aure sha rushe wannan ukun da ya zama maka katanga. Sha rushe shi.
Na'am.
Amma don ka sake ta ɗaya ta je ta aure, wannan saki ɗaya yana nan. Ta je ta aure ka sake ta biyu, wannan biyu ina nan. Sha cika uku sannan hukunci zai doki mataki a kai.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. To muna da wata wayar akan layi.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu wa rahmatullahi, Malam Umar, barka da dare.
Yau Hajji Babawo, barkanmu da.
Malam Umar, na muku fatan alkhairi kai da malam, Allah saka da alkhairi.
Amin amin, mun gode sosai.
Amin, amin,
Na'am.
Wannan wa'azi da malam yake mana kafin na azumin ya, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara rayuwa albarka.
Amin amin amin.
amin, amin, amin.
Alhamdulillah, a gurguje Malam Umar, na da tambaya guda ɗaya zuwa biyu. Na farko
Na'am.
Eh.
na
Eh, ina jin ka, bismillah, ai tambayar muna ji.
Muna jin ka eh.
yawa na farko Malam Umar, tambaya ta a nan kaman ranan wai mata ne da na ji suna suka min wani tambaya, ni kuma na ce zan yi ta tambayar ga Afirka TV.
Eh.
Saboda ni ya ji suna ta wani ɗan sansa akan kamar mace in ta aihu, yaron in ya zo sai ya zo ba rai haka, ko kuma in ya zo sai zuwa dai kamar lokacin da za mu rubuta ba sai ya rasu. Sai na suna ɗan sa'an sa akan cewa wasu suna cewa wai a lahira wai wannan yaron zai tambayi babansa wai akan me yasa bai sa mai suna ba. Jiya nake so Allah ya san mana ƙarin bayani a nan da ka fahimci tambayar ko?
Eh, na fahimta. Ɗan da aka haifa ya rasu kafin kwana 7 ko ya zo ba rai.
Yawwa, yawwa, ya zo ba rai ba a raɗa mai suna ba, ba sa mai suna ba.
Idan kiyama ta yi zai
To a cikin su sai wata take cewa wai take ga ɗayar a kan cewa wai in dai ba sa mai wannan sunan ba wai a lahira zai tambayi babansa cewa me yasa bai sa mai suna ba.
To insha Allah.
Da yi suka mun wannan tambayar nake to ni wannan tambayar ta zan mika ta ga malam. Sai tambaya ta ta biyu a nan akan maganar kamar a kiristoci suke lokacin Christmas haka. To kamar mu nan yawanci manoma da kuma mu da muke sana'a ta gwara haka. To akwai lokacin da ga wasu wani manomin zai ce zai shuka kaya saboda season. Wannan season din shine lokacin bikin Christmas. To kuma akwai wasu 'yan kasuwa kamar mu ma wani zubin za ga muna ikirari da wannan lokacin na cewa lokacin season Christmas in ta zo mutum ya kamar yana ɗan samun alkhairi da sauransu. In ya shi ne ke so malam mana idan ban askar cewa wannan manufar da ake mutum yake da niyyar cewa lokacin season ɗin nan Christmas kenan, abin yana da kyau idan ka yi mu'amala ka samu kuɗi ka ringa ikirari cewa lokaci kaza na bikin wannan Christmas ɗin ka samu alkhairi da sauransu, ka fahimci yana yi.
Na fa ka manta abokanan kamar wasu saka kaji su ma kajin gidan gona.
To ka yadda na fahimce ka?
Alhamdulillah, to ni dai tambayar kenan, ka fahimce ni ko?
Eh. To insha na fahimce ka sosai, shi yasa na ƙara maka da masu saka kaji su ma.
Yawa, to da fatan za ku tashi lafiya. Allah ya maida malam gida lafiya.
To mun gode.
Malam, Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana, ku tashi
Amin.
Amin, amin,
lafiya.
Amin, mun gode sosai Haji Babawo Shehu.
amin, amin.
Dan uwa Suleiman, tambayoyin shi ba su kare ba. Tambaye shi ta biyu yana magana ne akan kayan lefe da mutum yake yi in zai yi aure.
Aure.
Sai yake magana, malam, akwai al'ada yanzu a ƙasa Hausa, akwai kayan faɗan kishiya, ko kuma a kira shi dai kayan danna ƙirji, da dai irin sunan da dai mutane suke mishi, wanda shi kamar lallashin uwar gida ake yi, za a ƙaro mata abokiyar zama sai a ɗan mata ihsani. To yana tambaya, wannan abun dole ne?
Ihsan ne.
Yawwa, na'am.
In kana da mace da kuna zaman lafiya, shi zaka mata kishiya, kana gan ka kwanta mata hankali, ka yi mata wani abu, ba laifi ba, amma mar da shi wajibi cewa kana suka aure lalle shi ka mata kaya, iyayen su goyi baya a ta da fitina, wannan babu shi.
Hali. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Tunda aure sadaki ne da kuma abin da zaka ba iyalin.
Mm.
Shi sa Allah ce wa an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin.
Mm.
Kofa abu da yake in zaka aure, wannan sunayen da muke sa mu ne.
Na'am.
Ibtigan da Allah ce wa an tabtagu bi amwalikum, shi mai da dukiyan majami'i
Mm. Mm. Ƙwarai.
jami'in taksir.
Na'am.
Na nan an nemi su da dukiyanku. To sha nan aka raba wannan dukiyan sadaki ne, dukiyan kuɗi ne na waye gaisuwa da waye waye.
Mm. Na gane.
Wannan dukiyan aure ne, kaza kaza ne.
Da sai ya shiga cikin.
An shi shiga ciki.
Allahu akbar. Na'am.
Kur'ani shi ya kau da kai.
Mm.
Bai fada an tabtagu bi amwalikum nan, bai nuna cewa shi ba kaza ba, kowane gari da al'adansa.
Mm.
Neman su da dukiya wanda za a gyawa su an karsa aure ya zo da su. Yanzu ba za a ce wannan bid'a ne, shi sadaki kawai.
Mm.
Akwai sadaki aka ce a ba su dukiyan ku.
Wa atun nisa sadaqatihinna nihila, can ga sadaki, nan kuma aka yi magana amuwa.
Nihila. A can kuma a neme su.
Mm. Amwalikum.
Nema wancan ba da sadaki, wancan a neme su.
Mm.
To shi haka Kur'ani ke tafiya da abubuwa.
Allahu akbar.
To amma yayin da mace tana gida shi miji na sai ya aure wata, to ba farila ba ne ko wajibi ba ne shi ma wanda take gidan kaya.
Mm.
Gin damansa ne na sai kyauta masa, ba laifi. In ta masa ta cuci kanta, ta cuci rayuwanta, ba haka ke ba. Kuma an mata ta ci haram, ta cuce, saboda ba dalilin za ana sa aure wata ita ba ita za aure doki dukiya ba ta ba dalili a kai. Amma miji ne na gan cewa suna zaman lafiya, ina sai faranta mata, ai ba laifi. Mata tadda an ƙarshe mata, to ba ta son zaman lafiya ne. Kuma na dukiyan ba halal na gare ta ba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. To har yanzu dai kafin wata waya ta shigo, bari mu sake rage rubuta tambayoyin Babawo Shehu. Malam yana magana akan ɗan da halitta ta cika, lokacin aihuwa yayi, sai kuma ya fito ba rai. Ya ɗan yi ƙoƙarin bambanta abin da ɓari. Ko kuma ɗan da ya koma kafin a raɗa mishi suna. Sai ke cewa malam ya ji mata suna cewa a ranar ƙiyama zai tambayi iyayen me yasa ba su raɗa mishi suna ba. To amma su ma matan suna shakku akan karatun, wasu ba su gamsu da shi wannan karatun ba.
Karatun mata ne wanda suke so a masu yanka.
Na'am.
A masu yanka.
Allah sarki.
Kasan suna gan mayankan tasu ce.
Ƙwarai.
Ba na Allah ba ne.
Na'am.
A yanka masa rago, wata mashi ta yi yaji ta tafi gida ba yankan rago ba. Ko me miji ke ciki ba ruwansu. Wannan sabanin malamai ne, Malam Umar.
Na'am.
Maza ba Hanabila suna ganin yaro ya zo da rai, amma ya cika cikakken, ya zo da kamil mutum, amma bai zo da rai ba.
Mm. Mm. Halitta. Mm.
Bai zo amma ya cika.
Mm.
To babu laifi a mata sallah, amma yaron sallah kuma sa masa suna.
Na'am.
Wannan ijtihadin su ne.
Na'am.
Su Malikiya sun gan shi an haife shi kuma ya kai lokacin da za a sa masa suna kwana 8, Sannan masa yanka a yi wannan.
Mm.
Amma ya mutu kafin wannan, babu zancen a ce da shi a sa masa suna.
Na'am.
To amma mafi rinjaye a sa masa sunan, a masa yankan ma dama ya zo cikakken mutum, wannan ba laifi ba ne.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Na'am. Sai tambayar shi ta gaba da yake magana akan shi yana kasuwa ne na kayan gwari. Sai ce a masu manomansu da suke saida musu kaya, a kowanda suke duba musim, sai a ce to yanzu idan watan 12 ya zo ƙarshe akwai bikin Kirsimeti, to bari mu shuka kaza da zai yi a wannan wata biyun don mu saida a wannan kasuwar. Sai ce to su ma kuma sai suka koyi bari su saro kaya da yawa idan wannan musimin ya zo. To sai na ƙara mishi 'yan kajin gidan gona su ma da ake kiwatawa, akwai wanda wata 2 suke yi, sai a auna shi ma. To sai ke tambaya yaya irin wannan abun.
Kasuwanci ne. Allah bai hana mu yin kasuwanci da alkitabi da sauransu.
Na'am.
Amma ka yi don ka tallafa masu, wannan sharabe Allah ya ce wala ta'awunu alal ismi wal udwan.
Na'am.
Amma ka yi ne don lokacin suna buƙata suna saya ba tare da ayyada abin da suke so shi ba. A shi kana ganin bukatun da suke lokacin ciniki su ba laifi.
Na'am.
Ba laifi a kai.
Na'am.
Ba laifi a yi a sayar da suka samu kuɗi. Amma ka yi da niyya don ƙarfafa masu, wannan sharabe yadda ba.
Na'am. Allah ya saka da alheri. To muna da Muhammad Faisal daga jihar Neja. Salamu alaikum Malam Muhammad. To bismillah, mece ce tambayar ka?
Tambaya ta ita ce malam, mutum ne. Assalamu alaikum.
Muna jin ka, muna jin ka.
Wa alaikum salam. Rage sautin talabijin sai ka ji mu ta waya. Malam Faisal.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka ji mu ta waya, kar ka ji ta TV. Idan ka gama tambaya sai ka sake buɗe volume ɗin TV ko sauti.
A wani lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah da godiya.
Alhamdulillah.
Ok, insha Allah. A wani lafiya, ya aiki, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah. Mecece tambayar ka?
Tambaya ta ita ce malam, mutum kake bi bashi kuma an ɗauki tsawon lokaci. Amma an kai daga shi yanka. Wanda kana tunanin kamar maybe in ma ka tuna mai da bashin ya manta ma, abun yana iya zama magana ka je ka dawo. Nake tambayan malam me mafita dangane da wannan.
Shekara nawa bashin?
Kawai eh, zai iya kai shekara 1 zuwa 2.
To shekara 1 zuwa 2 har yayi nisan da za a iya manci komai. Na to ba damuwa. An yi rubutu misali ko shaidu?
Ba a yi rubutu ba.
Ba a yi rubutu ba, a yi shaidu ba. To za ka ji shawarwarin malam insha Allah. To yayi. Aha.
Na gaida malam.
To yayi malam, Allah ya sa a wanye lafiya. Na'am. To har yanzu dai layinmu yana buɗe. Za mu dawo ma tambayan Malam Muhammad Faisal akan abin da ya shafi wato bashi da kuma yin mu'amala ta abin da ya shafi bashi ɗin har yanzu. Amma na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halukum akakum wasahibukum Muhammad Ibrahim. To Malam Muhammad Ibrahim, mun gode. A malam, shi dan uwa da yake magana akan bashi ne mutum yake bi bashin ya daɗe har yana tunanin. To Malam Sani Ibrahim gashi ya biyo mu ta waya. Assalamu alaikum warahmatullah. Daga jihar Gombe ko daga jihar Plateau? To Malam Sani, bismillah. Lafiya kalwan, wani lafiya?
Na gaji, Allah ya ƙara.
Alhamdulillah. Na'am.
Tambaya na ita ce malam.
Na'am.
Hello?
Muna jinka, muna jinka, ita tambayar Malam Sani.
Hello?
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ita tambayar ka, muna ji.
Ina da aboki ne.
Na'am.
Shi abokin nan wanda ko da yaushe in abu ya faru da kai zai dinga nuna kamar shirka shirka. Kaman a turbe maka aka yi. Hello?
Kana da aboki, duk lokacin da abu ya faru da kai, mai abokin yake yi?
Zai nuna kamar Shirka ne ko menene, kamar ba kai ba dan ɗarika ba ne, shi yasa abu yake faruwa da kai haka baka sani ba.
Na'am.
Shi ne nake tambaya, ya dace a ce mutum ya dinga zama da abokin nan ko kuma ya kamata ya rabu da shi?
Kawo misali, kawo misali.
Yawwa, idan abu ya faru da kai sai ya ce dan baka bin irin fahimtar shi ce abin ya same ka.
Eh, dan baka bin fahimtar shi ne shi yasa.
To Malam ya ce ka ba da misali, kamar neman aure misali, ka je an ya je mutum ya je an kasa shi, ko kuma wani abu da zaka iya tunawa na kusa kusa.
Kamar baba ya taɓa yana tafiya, yana dawowa sai ya accident, sai ya ce kamar ya san haka zai faru da shi.
Mutum ne ya tafiya yana dawowa ya accident?
Eh, mahaifina haka ya tafi yana dawowa sai ya accident, ya ce ai shi ya riga da haka zai faru da shi.
Sai yake faɗan ga dalilin da ya sa wani abu ya faru da shi.
Eh, ga dalilin, saboda shi ba a wani fahimtar shi. Sai na ce wannan kamar shirka ne haka.
Na'am. Kafin nan, banda wannan halin da abokin yake nunawa, misali shi menene fahimtar shi a addini shi abokin, ko bai da komai na karatu?
Shi kamar fahimtar shi?
Ma'ana yana karanta addini, yana gane karatun, yana zuwa makaranta, yana zama da malamai ko ɗaliban ilimi ko makamancin haka.
Ina fahimtar shi ɗan ɗarika ne.
To yana karatu nake ta tambaya dai, fahimtar shine ba kawai ma'ana fahimtar karatu ne shi a wajen shi, hadisai in ya ja haka har hujja yake badawa ko aya ko hadisi ko wani abu, ko kawai da ka ne yake faɗa?
Da kayan zai dinga nuna kamar mutanen shi ko sun gaya masa ne ko waye haka.
Da ka. To shi kenan. To khairan, insha Allah za ka ji amsa, za ka ji amsa.
Allah ya
Amin, amin. Na'am. To, a tambayar da ta zo ta bayan tambayar Malam Babawo Shehu, mai tambaya yake cewa, to shine tambayar Malam Sani da muka amsa kenan yanzu, yake cewa Malam yana da wani aboki, duk lokacin da wani mummunan abu ya same shi sai ya nuna cewa don baya bin irin fahimtar shi ne shi ya sa bala'i da masifu suke samun shi. Da kace a kawo misali sai ce mahaifinsa ya yi tafiya, yana dawowa mahaifin ya yi hatsari, sai yake faɗa mai to kaga irin ta ko saboda ba kwa bin tafarkin da muke bi.
Shi mutuwa ko annabawa mai na taba su. Annabawan da fiyayyen halitta su ma suna mutuwa.
Na'am.
Kuma bi asbab daban-daban. Jahilci ne, kalmominsa kalman jahilci ne.
Na'am.
Don in ba ka bin wani tarika ko kana bin wani tarika daban, baya hana ka mutuwa ko doki sababi.
Na'am.
Ji tsoron Allah, ya kau da hankalinsa kan wannan fatawan banza. Duk abin da ya same su Allah ne ya kaddara masa.
Na'am.
Ba wanda zai iya cewa don kana tarika kaza shi sa ka rayu masifa ba zai same ku ba. Mafi yawa za a samu waɗannan masu mangana ne 'yan duba ne.
Na'am.
Shi sa ya kauce kare kare ya lizimce zama da su.
Na'am.
Don kar su bata da shi.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. To malama mai jidda ita ma tana a kan layi. Na'am, salamu alaikum wa rahmatullah malama mai jidda.
Alaikum assalam. Ina yini malam?
Daga jihar Yobe, na'am.
Ina gajiya. Eh.
Na ganin sai a kashe mana abin da ya sanya ɗakin haka.
Ina yini?
Na'am.
Eh.
Malama mai jidda, bismillah.
Ina yini malam? Ina yi wa malam barka da
Lafiya kalau, an wani lafiya, mecece tambayar ki?
Masha Allah. Malam, ina da tambaya.
Na'am.
Mun kasance mu takwas a gurin mahaifiyarmu.
Sai an malama mai jidda ko ta ɗaga murya ko a sake ɗan ƙaro mana level ɗin sauti.
To,
Na'am, bismillah malama mai.
ni ma ina ta magana yauwa, nace mun kasance mu takwas a gurin mahaifiyarmu.
Na'am.
To, kasancewar ƴan uwana maza ne, matan mu biyu ne. To waɗannan mazan ba su zama musu komai ko tausayin mahaifiyarmu ba. To mu kuma da muke ɗan ƙoƙari in ka samu kaɗan yi, har yanzu dai duk abin da aka yi ba ta nuna irin tana ta yi appreciate abin, muna jin ta ba a matsayin Mu 'ya'yanta mata ko kuma dai ya rataya a kanmu dukanmu ne. Sannan tana kallon Afirka TV 3, ina so malam ya ja hankalinta ya mata nasiha wurin idan 'ya'ya sun kyautata mata tana ɗan nuna ta ji daɗi. Na gode.
Kafin ki tafi Malama Mai Jidda, afuwan, su mazan rasuwa suka yi ne kafin su girma?
Eh, eh, eh. Suna nan, suna nan, suna nan.
To a ɗazu abin da sautin ki ya ƙasa sosai.
Mahaifinmu ne ya rasu.
Mahaifi ya rasu. To ku 'ya'ya matan ne kuke kyautata mata, ba ta nuna kaman jin daɗi, ba ta nuna ta yaba ko kaza.
Eh, eh, eh,
Amma in mazan suka yi tana nunawa, ko kuma mazan ba su da ƙarfi ne?
eh, eh. Eh, a su tana nunawa, a su in sun ɗan yi abu kaɗan za su musu suka ga tana nuna tana appreciating. Amma mu matan in mun yi ba ta nuna cewa mun kyautata. Kuma kullum mun fi jin tausayin mazan a kan mu 'ya'ya mata. Mu kuma matan mu mun fi jin tausayin su. Mun fi tausaya mata kuma mun fi kyautata mata, mun fi kyautata mata.
Akan su mazan. Watakila kuma Malama Mai Jidda, watakila ke da sauran 'yan uwan naki tana ganin alhamdulillahi an yi aure a wasu gidaje da kusan komai ya tafi, in ji baka tsine lahiya kalau. Ko la'alla ko akwai wannan.
Eh, alhamdulillah.
To ba tausayin tausayin akwai shi.
Alhamdulillah mazan ma suna da kyautata.
Tausayin akwai shi, kamar in an kyautata ma ita Hajiya zato tana ganin kun wuce wani level ne, don haka ko ba a nuna muku tausayin ba shikenan. Sannan wa'yancan ki gane, sannan na biyu tana fassara watakila sai zuwa ake ma a nemo a baku, ko kuma ta yi mazajen ne suke ma baku jari ku yi kasuwanci har ku kafu.
Eh,
Su kuma wa'yancan 'ya'ya nata kowa ya auro daga wani waje.
eh, mazaje ne suke fara tausaya Eh, mu maza ne suke ba mu don ko me ta zama a rayuwa da taimakawan miji.
Na'am? Za ka taimaka wa miji, eh, wataran yana kawo haka, amma tun da su
Eh, ya bani misali ni yanzu miji ya bani jari, ya koya min hanyoyi da dabaru da zan samu kuɗi.
Eh, Allah ya saka mishi da alheri.
Ka yi kaza, amin, ki yi kaza, in kin sai da kaza za ki samu kuɗi.
Mm.
Za ki yi kaza, kar ki yi kaza. In ba ki yi kaza ba ki za ki zo ki samu faɗuwa a kaza.
Mm.
Alhamdulillah miji ya bani duk waɗannan kariya da kuma kulawa.
Mm. Na gane. To insha Allah da yake kin ga su malam ga kara ilimi, ga shekaru, ga kuma experience na mutane da yawa suna zuwa da irin kisa-kisan, za mu saurari insha Allah jawabin da malam zai yi. Ina ganin ma za mu dan iya rufe layin waya idan wannan jawabin ya gama, in dai ba wani a wannan sai mu sake budewa inda sauran lokaci. Na'am.
To shi kenan, na gode.
To ya yi kyau, jazakumullahu khair. Malam, tambayar Malama Mai Jidda tana da muhimmanci. Tana magana akan cewa su takwas ne a wajen mahaifiyarsu. Wasunsu maza, wasunsu mata. Idan matan nan suka yi mata kyautatawa ko sadarwa na iyaye da mahaifi, ba ta nuna wani ko ta ji daɗi ko murna ko godiya. Amma mazan da za su yi, to sai ta nuna farin cikinta a fili. Har ma kamar tana ɗan nuna da mazan ne ma suke da wadata sosai, to da abin da za su yi, ma'ana komin ƙarancin abin da suka yi tana gani. Amma su matan duk yawan abin da suka yi ba ta gani, ba ta gani, ba ta iya nuna murna, farin ciki, jin daɗi da sauransu a rai. To yanzu su 'ya'yan abin ya fara damunsu. Shine har suke tambaya, shin wai a matsayinsu na 'ya'ya mata wajibi ne ma su su ɗauki ɗawainiyarta? Amma malam ya san cewa babansu ya rasu. Wajibi ne su su ɗauki ɗawainiyarta ko kawai kyautatawa ne suke yi? To sannan idan sun yin, yana da kyau ta nuna murna, jin daɗi, ƙarfafa musu gwiwa, ko kuma shirin da take yi shine daidai?
Labda akwai dalili, akwai sababi.
Eh, na ambaci wasu kaɗan malam, ban san ko
Sababi ba ita kar ta damu. Kyautata ma iyaye ibada ne,
Allahu akbar.
kuma a haɗe da tausayi da jin kai, musamman uwa.
Na'am.
Uwa ba za a iya saka mata ba.
Allahu akbar.
Tattara da wannan cikin da fama da shayarwa da bala'i, shi hanyar tausayi ne wannan. Ba za ta iya saka mata ba. Kuma umarni Allah ne cewa kyautata ma uwa.
Ƙwarai.
Kar ta damu cewa showan ta nuna cewa na yi mata, saboda ibada ne. Ka yi tun Allah ya ce ki yi.
Na'am.
To, wannan shine wajibi. Kuma ta yi hankuri ko uwan ba ta nuna ba. A wurin Allah, inda kun yi shi ne don Allah, za ku samu sakamako mai kyau.
Allahu akbar.
Ita kuma ba su bar duniya ba shi ta gan gaske abu.
Sai ta gane. Allahu akbar.
Kar ku yi garaje.
Allahu akbar.
To in kuna da wanda take jin magananta.
Amma an ce yanzu haka ɗalibar ka ce tana kallon TV, ita uwar kanta.
To.
Sai ka isa mata da saƙon malam.
Inda akwai wanda take jin magananta, ta aiko kai ta zo ta gamsa ce cewa 'ya'yanta suna buƙata addu'anta, saboda ana jinkirta da iyaye ne don yara su samu rahama.
Allahu
In ka gan uwa, musamman uwa, Allah ya raya ta, to Allah yana so 'ya'yan nan su samu yafiya ne.
Allahu akbar. Na'am.
Ta wanke zuciyanta, ta ringa ma yara na addu'a
Na'am.
don samu rahama. In sun mata kuskure kuma, ta yi ƙoƙari ta gana da su don samu albarkaci wannan rayuwar da jinkirin da Allah ya mata rayuwa abin da yake akwai.
Na'am. Allahu akbar.
Walala kuma akwai manufa, ta auna hankalinsu ne. Mazan tana warwa, tana yi masu wannan ne saboda tunaninsu da waɗannan ba ɗaya ba ne.
Na'am.
Shaukansu take so ta yi.
Allahu akbar.
Amma ta daga ta gan ku man ku kuna da hankali, kuna da tausayi, kun san wani abu, mata kun fi jin tausayi da maza.
Eh. Ƙwarai.
Za ta iya duba wannan, amma duk da haka eh yanzu iyayenmu, ko in kana gani na gan wani gyarba.
Okay. Na'am. Na'am malam.
Allah ya gani na kyauta ma mahaifiya ta yi menene, amma yaran da ba sa ji magana.
Kaman an fi son
Su an fi son su.
Allahu akbar. Na'am. Malam da yawa suna faɗa haka.
In ka ba ta wani abu shi ba wannan da ba sa tosaya mata.
Wannan yaran.
Kuma inda an magana su yana su kafi so, amma kai da kake mutu, amma bai nuna cewa ba ta son ka ba ne.
Son ka ba.
Tana ganin kai kayi sira. Kayi sira saboda ko ta yi ma ba ta wai ba da ta yarda cewa kai kamilin mutum ne.
Za ka haƙura, za ka, na'am.
To amma duk abin da ka ba ta, shi wanda yake mata fitina ita lokaci ba shi lokaci ita ta kuma take son ta.
Shi za ta Allahu akbar.
Shawara na wan tana ji mu, ta yi ƙoƙari yaran samu albarkaci a janna, ta faranta masa, ta masa addu'a, ta daidaita su baki ɗaya.
Na'am. Allahu akbar. Duk in suka yi ta Allah saka da alheri.
Saboda jinkirin da Allah ya riga ya karbo rai wancan.
Mahaifin.
To wannan jinkirin da ya don su samu rahama gunta ne.
Allahu akbar.
Kuma yara ne masu albarka.
Allahu akbar.
Don suna so uwan ta nuna masu farin ciki don su samu tashji'i. Faranta masu da masa addu'a ba laifi ba ne.
Allahu akbar.
Amma ku kuma da kuna gan cewa abin da take yi kuna gan kamar ba kwa iya jin daɗi, ta ku samu babba wanda take ji magana ku, a tuntube ta mai sababi don a fahimta da ta ku zaman lafiya.
Na'am. Na'am.
Amma abin da za yi su kara hankuri. Da abin da suka yi na uwa a jiya shi ranar tashin kiyama.
Allahu akbar.
Kuma kar su nuna damuwansu.
Na'am.
Innama nuti'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa wala shukura. Barantana iyaye.
Allahu akbar.
Kar da abin da kuke mata ku nuna cewa kuna yi don a gode maku. Shi da kuna yi ne don uwa ta samu warwara da ku. To a nemo wala Allah akwai abin da ya sa take haka.
Na'am.
An samu wanda take zama ta sai ta yi bayani. Amma uwa ba ƙaramin mutum ya ba ce ba abin da ta yi wannan abun. La'alla tana muku addu'a ba ku sani ba. Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin. Malam Allah ya saka da alkhairi. Bana da kusan minti 4, bari mu rage wasu daga cikin rubutattun tambayoyi su ma.
Eh,
Wannan ke cewa to ai mun amsa ina ganin. Assalamu alaikum warahmatullahi, fatan alkhairi.
eh,
Bar addu'a wajen malam. To insha Allah za a yi addu'a a ƙarshen shirin. Na'am. To muna ganin muna da daman sake karɓan ko da tambaya biyu ne haka ta wayar tarho.
eh, na'am.
Amma kafin tambayoyin su shigo akwai mai cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babana ne rasu shekara 2 da suka wuce. To a koda yaushe ina iya bakin ƙoƙarina ina masa addu'a. To me wannan tambaya kuma sakewa kuka yi, alhamdulillah mun amsa ta. Wannan cewa yake yi, assalamu alaikum warahmatullah. Ina son malam ya mun addu'a Allah ya sa albarka a rayuwata, ya bani ilimi mai amfani, ya kuma bani miji nagari.
Wayyo.
Allah ya ƙara wa malam lafiya da haƙuri da juriya da nisan kwana mai albarka.
Mace ce kenan ko?
Eh, Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Amin, amin, amin.
Da ni da 'yan uwana, Allah ya sa mu amfana, mu amfani danginmu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. To su ma dai wa'annan ɗin a neman addu'a ne, ba tambaya ce ta fatawa ba. To bari mu sake buɗe ta gaba. Wannan ke cewa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ina wa malam fatan alkhairi. Malam, ina neman addu'a, wallahi ba na samun farin ciki a gidana. Malam, a taimaka min da addu'a. Da sunanta Maman Zainab. To insha Allah Maman Zainab, a ƙarshen shiri duka za a haɗa masu neman addu'a a yi. Wannan kuma ke cewa, assalamu alaikum warahmatullahi. Malam, idan mutum ya karya azumin nafila don wani dalili, dole ne sai ya rama shi? Azumin nafila mutum ya karya saboda wani dalili.
Kuma ban so ka akwai tambayan da ya kushe da addu'a mai yana da ma'ana.
Ma'ana gaskiya ne. Na yarinyar nan?
Wanda ba na addu'an ba ne.
Na'am.
Kuma wanda take tambaya na farko.
Na'am.
Da take cewa tana fata ita da 'yan uwanta masa addu'a don su kasance su amfana kan al'umma da musulmi ma baki ɗaya.
Masu Na'am.
Kaga tana da manufa mai kyau.
Gaskiya ne.
Tana da manufa.
Na'am.
Haka ake so mace ta kasance. Su ne iyaye. Ta yi kyakkyawan niyya kuma ta roki Allah, Allah ya ba ta miji na gari. Kuma in za ta zabi miji yadda take da kyakkyawan hali, ta duba mai addini.
Na'am.
Ta duba mai addini, to shi rayuwar ta yi mata amfani abin da take faɗa. Shan Allah ya ba ta zuriyan da abin da take so ta samu.
Na'am.
Kuma muna roƙa mata Allah, Allah ya ba ta zaman lafiya da wanda zai aure ta da zuriya masu albarka.
Amin.
Kuma ta ringa jaddada niyyanta ita ta zo duniya ne don ta kaɗe ta Allah da bauta, kuma ta kyautata ma iyaye kuma da sauran al'umma. Da wanda kuma suke addu'a na Allah Ubangiji sa mu cika da imani da su baki ɗaya.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Shi mai tambayan nan kuma.
To sai mai tambaya wadda kuma da ita za mu rufe, mai cewa idan mutum ya karya azumin nafila don wani dalili, dole ne sai ya ramka shi?
Ba rama. Azumin farilla ake so a rama. Amma wata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina tashi da azumi. To amma ya shiga ɗakin na Aisha ce, kuna da wani abun da za mu ci? Ci akwai, to she ci. Wata na kuma azumin ba ne an kawo masa, ya ce kuna da abin za mu ci? Ci ba wai ta yi zan ana sa'im.
Sallallahu alaihi
Sai ci gaba da azumi. Rayuwar ce Malam Umar, kana gan halin da muke ciki, mutum ya gode ma Allah.
Gaskiya.
Bayan Allah, Allah ya gyarbe su da abin da shi na Aisha take cewa wata uku in ba bakin dabino ba shi ruwa. Kuma su ne wanda Allah ya fi so.
Ƙwarai.
Amma ya takura rayuwansu.
An faɗi falalarsa a Ƙur'ani, an musu alƙawarin aljanna, an yi kaza.
Amma abin da za su ci mai kan gagara. Saboda gyarabawa daga Allah.
Wasabiquna al-awwaluna.
Ta na manzo Allah ya zo daga fagen yaki sallallahu alaihi wasallam, shi ya zo zai yi sallah raka biyu a masallaci.
Sallallahu alaihi
Sannan ya je daki na Fatima ya shiga gidansa. Shegin sahabai bayan ya tafi, sahabai suka hada abubuwa suka siyo mata ita kuma kayan ado. To da bata da shi.
Ita na Fatima kenan.
Na Fatima.
Yarsa sallallahu alaihi wasallam.
Shi bata gan fuskar manzo Allah ba, shi manzo Allah umali wa duniya. Ya Fatima, ina mu ina duniya. Shi ya karbo wani abu ya sar ya ce da fukara wanda suke zaune a abin nan Sufa, ya ce da su.
Allah. Ahlus suffa ko. Allahu akbar. Allah.
Saboda waɗannan rayuwar da kake gai muna ciki gyarabawa ne.
Na'am.
In Allah ya maka nima, ka sai maka nima ta koya wannan amfani da neman yadda Allah.
A gina lahira shi. Allahu akbar.
Amma yadda muke, duk wanda za a ga mutum yana ci yana sha yana da abin sa, amma yana maula.
Gaskiya ne.
Yanzu wata mace take tambaya na, miji baya ce da ita, shin ta fita ta yi bara bayan mijin baya nan? Ka ga mijin baya nan kin fito kina bara.
Farko da Allah bai kallafa maki ce da kanki ba, ga miji shi aka ce ta da ke. Ku tattauna mana a nemo maki ko wanke wanke ne. Amma ki saba da bara, a nan ne fasikanci zai zo. Zaka iya bara wani yaudarki da dukiya ya fasikanci da kai, kuma zuciyanka zai mutu. Duk yaranka za su koma suna yin mugun, suna kokoi da ki na bara. Bara ba hanya na alheri ba ne. Magabata ko wanda ya fifita ko zai mutu ba zai bara ba. Ya gode ma Allah. Saboda haka a yi hankali, duk mace da tana gani miji ya kasa yin wani abu, to ta nemo aikin da za ta yi ta ce da ya sa. Amma maula bara zai sa ta fada fasikanci da ba. Mutane suna nan abin da suke mata aure suke so su yi fasikanci da su. She su yi fasikanci da kuma ba abun kirkin za su baki. Allah ya samu gama duniya lafiya.
Amin ya rabbal alamin. To malam, insha Allah a nan za mu dasa aya.
To.
Kuma mu'uzamin dai masu neman addu'a an yi musu, bayan an yi waccan an keɓe su ma an musu.
To ya Allah, muna masa addu'a da wanda ba mu ambaci sunansu ba. Su sani addu'an shine kashin bayan tafiya.
Gaskiya ne.
Musamman an farka da dare a ce ya Allah ka tausaya mana, ya Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, ko da Hausa ne. Farka da dare wannan kalman uku ne ya kamata ya fito da bakinki. Kana farkawa, Allah ka yafe mana, ka tausaya mana. Allah ka yafe mana, ka tausaya mana, ka gafarta mana.
Na'am.
Duk wannan kalman Allah ya karɓe su, ka huta duniya da lahira. Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin. Yawa masu kallo, a madadin shi babanmu kuma malaminmu Ashek Abdul Wahab Abdullah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, da ya kasance da mu a wannan awa ta fatawa. Haka zalika kuma abokanan aiki da suka hada da Abdulhafiz Haruna da kuma Abdullahi Umar da Aliyu Muhammad Ibrahim da Umar Tahir da Yahya Ahmad da kuma Muhammadu Buhari da dukkanin wanda suka ba da gudunmawa a cikin shirin, da Uthman Muhammad Alhassan, sai jagoran shirin a halin yanzu Najib Ibrahim Gabari. A madadin su gabaki ɗaya, ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Afirka TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.